إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis 26 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 11 miladiya ta 2024. Majalisar na karatun littafin Suwar Min Hayati Sahaba na babban malamin tarihi Dr. Abdurrahman Rafatul Basha. Yau Allah da za mu kuma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubay bin Ka'ab al-Ansari, Ubay dan Ka'ab. Mun yi magana akan irin yadda yake da jajircewa wajen bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma karantarwar littafin Allah. Da kuma muka ce mutum ne mai ƙoƙarin, mai son fahimtar ilimi a bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ya samu wata ƙofa ko kafa ta yin tambaya, to baya taɓa bari, tambaya yake don ya karu a addinance. Za mu tashi da mali yake cewa wa qad nazara Ubay ibn Ka'ab nafsahu ba'da intihaq an-nabi al-karim sallallahu alaihi wasallam bil rafiq al-a'la. Ubay ibn Ka'ab yayi bakanci makansa bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wajen tawaga madaukakiya, to yayi bakancen kansa da kansa. Bakance shine kawa Allah madaukakin sarki alƙawarin yin wani abu idan ya baka wani abu, ko yin wani abu idan Ubangiji ya ɗauke maka wani abu, ko yin yi wa Allah alƙawarin wani abu idan ya cika maka wani abu. Shi yasa Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai suna cika bakancansu kuma suna jin tsoron wani yini wanda sharrinsa mai tsawo ne. Da haka shi bakance, idan har kawa Allah madaukin sarki bakance, to wajibin ka sai ka cika. Idan bakancen azumi ka yi cewa idan Ubangiji ya bani abu kaza zan masa azumi guda kaza, to wajibi sai kai wannan azumi. Idan ka yi wa Allah alƙawarin idan Allah ya yayi maka wani abu za ka wa Allah ba za ka wa Allah azumi kaza, to dole sai kai wannan azumi. Idan ka Allah madaukin sarki ba kance na yin wani abin da ba sabon Allah ba ne, to wajibi ka yi. Dr. Ahmad Kabir a cikin littafin Fatawa Mu'asira yake cewa idan mutum ya yi bakancen wani abu na sabon Allah, to yanzu wannan bakancen ba zai cika shi ba. Ya ce ya yi bakance idan dai mahaifinsa ya dawo sai ya kashe ɗansa, ko idan mahaifinsa ya warke daga jinya sai ya yi zina da mata kaza, to yanzu wannan bakancen ba zai cika shi ba. Saboda manzo Allah ya ce la nadara fi ma'asiyatin, babu bakance a cikin sabo. Ba a so ka yi bakance ka saba wa Allah. Da haka ya za a yi yanzu kuma ga shi ka riga ka yi bakance? Ya ce yanzu sara halfan, ya koma rantsuwa, za ka fara rantsuwa ne, ba za ka yi wancan bakancen ba. Da ka yanzu rantsuwa, ka fara rantsuwa za ka yi a madadin wannan bakancen, shi ya tashi. Allah kuma ya yafe maka laifin kuma kar ka yi. Allah ya sa mun gane. Idan ka Allah bakance, idan ya baka lafiya za ka mai sallah raka'a 1000. In Allah ya baka lafiya sai ka mai sallah raka'a 1000. Idan ka mata kaidi, to kuma za ka yi a cikin wannan kaidin. Idan Allah ya bani lafiya ko ya ba mahaifina lafiya, zan masa raka'a 1000 ba tsayawa. To yadda ka sa shara'in naka za ka cika shi. Idan baka sa shara'i ba kuma shikenan. Malamai suna cewa kuma akwai lokacin da idan wani bakance kai ana so ka taimaka masa cika wannan bakancen nashi. Kaman abin na cikin littafin fiqhul nisa'i faqat da kuma fiqh sunna nisa'i na Abu Malik, yake cewa idan mace kafin miji ya aure ta ta yi wa Allah bakancen cewa in Allah ya bani miji na ya aure Na yi alkawari a wannan shekarar sai na je aikin hajji, na yi bakanci a shekarar je aikin hajji. To shi mijin a nan, matuƙar babu wani abu mai haɗari ma'auranta ko rayuwarta ko addininta, kada ya hana ta cika wannan bakancen nata. Idan mutum ya bakance yana kafiri, kafin lokacin buka cika bakancen ya siye musulunta, matuƙar wannan bakancen ya dace da ɗa'a musulunci, zai cika. Sai na Umar ya yi bakance tun a jahiliya cewa zai ji umra da kafa. Manzala ya ce ka cika bakancenka. Manzala ya yi wata mata ta yi bakancen za ta tsaya a rana, ba za ta ci abinci ba, ba za ta yi. Manzala ya ce a ku ci mata ci abinci kuma ta shiga inuwa. Shi bakanci ba a so a yi shi a babin sabo, an fi so ka yi shi ne a babin da'a. Wani abu da muka ɗauka shi ne duk bakance sai dai in yi shi da azumi, in na yi kaza azumi kaza, in ban samu kaza zan yi azumi kaza. Bakanci bai tsaya ga azumi kaɗai ba. Kana da ikon ka ce idan na yi Allah ya mun kaza zan yi mai sauka 5, bakance ne. Na yi wa Allah bakance idan ya min kaza zan yi sadaka da raƙumi kaza, zan yi sadaka da dubu kaza, bakance ne sunan shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa kada ku dinga yin bakance, fa innahu la ya'ti bi khair. Manzo Allah ya ce baya zuwa da alkhairi. Abin da ake da baya zuwa da alkhairi ba wai shi din ba alheri ba ne, sai a wai dan ka ci wa Allah in ya ma kaza zaka masa kaza, ba zai sa Allah ya baka alkhairin da kake nema ba. Dan wai na ce idan Ubangiji ya bani abu kaza zan masa azumi kaza, yin wannan bakancin bai sa Allah ya bani alkhairi. Sai da ma idan na cikin kaddara ta bisa tsarin Allah zai ban, amma bakance na bai sa ya bani. Shi yasa manzo Allah ya ce innahu la yati illa min bakhil. Manzo Allah ya ce asali dama bai zuwa sai wajen marowaci. Mutum da dama marowaci ne, shi bai da niyyar yawa Allah ibada haka dan shi Allah din, shine sai ya makala da wani abu da Allah zai ba shi sannan zai Allah ibada. Kaga yanzu ruwa yake yawa Allah ibada, wai sai Allah ya bashi wani abu. Yi azumin mana dan ya samu lada, ba zai samu lada ba. Yi sadakan mana. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne dan Allah. To amma mutum da ya ciyar da bayan Allah dan Allah haka ya samu lada, sai ya yi rowa, sai ya ce ya Allah idan ka ba wa ‘yata miji ta yi aure zan ciyar da miskinai mutum 1000. Kaga rowa yake wa Allah ne ya ciyar da su hakan, sai ya makala wa Allah shi ma in ya musu wani sanar zai Allah wannan. Shi sa manzo Allah ya ce asali daga marowaci yake fitowa. To shi Ubayyu yayi bakanci ma Allah cewa tun bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga tawaga madaukakiya li iqra'in nas kitaballah, yayi wa Allah alƙawarin cewa bai da aiki, zai dukufa kawai dare da rana wajen karantar da mutane littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, da safe da rana da daddare. Ya tattara rayuwar shi gaba ɗaya, ya ba wa al'umma, ya ba wa musulmi wajen karantar da su littafin Allah, don shi ne abin da ya kamata kowa ya fara samu a rayuwar shi kafin komai biyu baya. Wa tafihim bidinillah, kuma ya dinga fahimtar da mutane hukunce-hukuncen addinin Allah. Akwai abin da dole dole mutane suna buƙatar su fahimta cikin addini, ba mu iya ganewa sai wanda yake malami ko wanda ya karatu mai zurfi, shi zai gane cikin aya kaza mana ya fahimtar kaza. An gane? Shi yasa mutanen Shu'aib suka ce ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna la naraka fina da'ifa wa laula rahabuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Kace ma nafqahu kathiran mimma taqulu, ba ma fahimta abubuwa da yawa ba abin da kake faɗa na bar gumaka abota Allah da yawa ba ma fahimta. Daka yana fahimtar da mutane addini su fahimci tsare-tsaren addini. Addinin musulunci addini da bai buƙatan yi da kai, yana buƙatan karatu, yana buƙatan a yi bincike, yana buƙatan sanin abin da Ubangiji ke nufi ga bayansa. Kuma dukkan wani abin da yake bayan kakke ba ne nassi ya zo da shi, to yana iya yiwuwa a ɗaura shi cikin wata fahimta ga kuma cikin taimakon Allah ya ɗauka. Idan an samu wannan shi ke wani kuma ana yin istinbatat ne daga wasu hukunce-hukunce da shari'a ta yi sai a haramtar da abu ko a halattar da wani abu. An gane? Wa ta'limihim shari'atul islam, kuma yayi Allah bakance ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya wajen karantar da mutane shari'o'in addinin musulunci. Allah ya gindaya mutane shari'a Cewa ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, Allah ya tsara, bai bar mutane kara zube ba. Ga abin da ya dace mutane su yi na halal, ga abin da ya dace mutane su bari na haram. An gane? Dukkan wani abu da ka sani ya kamata a ce Allah maɗauki sarki ya ware wa al'umma na halacci, Allah ya ware musu. Duk abin da ka sani na haramci a shari'ar musulunci, Allah ya ware mana. Shi yasa manzo Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Manzo Allah ya ce halal a bayyane take karara, haram a bayyane take karara, amma wa bainahuma umurun mushtabihat. Bai ba kowane lokaci ba, akan samu wasu lokutan da wasu al'amuran suna da birgimar hankaka. Wasu lamuran za ka samu suna da birgimar hankaka. Shi wani abu ne ta wani fuska an ka juya za ka kamar halal ne, ta wani fuska an ka juya za ga haram ne. To manzo Allah ya ce suna da rikitarwa kaɗan, za ga suna da kama da halal, suna da kama da haram, amma dai su ma malamai suna da matsayin da suka ajiye su, su ma ba su haka ba. To shi ne nan malaki cewa yana karanta da mutane shari'ar Allah wa ishadihim ila tariqil janna. Kullum kuma ƙoƙari yake daura mutane akan hanyar tafiya gidan aljanna. Babu mutum da zaka samu kullum ƙoƙarin shi sai dai ya kai mutane wuta, ba ƙoƙarin shi ya mutane za su je aljanna ba. Ko dai mugu ne shi, ko dai bai da ilimi ne, ko kuma wata ƙeta ce a ransa, ko haushin ku yake ji, duk bai kai wuta. In ba haka ba, wutan nan ta Allah ce, aljannan ta Allah ce. Idan ka kwashi mutane gaba ɗaya kai su wuta, sai mai wutan ya ce bai yi niyyar sa su ba, ya za ka yi da shi? Aljannan nan ta Allah ce. Idan Ubangiji duk ka hana su aljanna sai ce ya ga dama ya ba su, ya za ka yi da shi? Shi yasa wani sahabi yake cewa kada ka yi ƙoƙarin hana bayan Allah samun rahamar Allah. Idan Ubangiji ya so ya ga dama, har Fir'auna Allah sai ba shi aljanna, ya ce ya kashe wutar, a kashe ta gaba ɗaya a rufe ta, ya fasa har Iblis ɗin ma Allah ya fasa shi a ciki. Kai sai questioning Allah cewa ya haka ya Allah? Babu. Idan kuma Allah ya fasa ya ce a rufe aljanna a rushe ta, dukkan wuta zai saka mu. Akwai wanda ya sai tambayi Allah, to Allah ya tsaya a duba? Babu wanda ya sai tambayi Allah, bayin nashi ne, wutar tashi ce, aljannar tashi ce. Yi ƙoƙari kaga kana ƙoƙarin kai bayin Allah zuwa ga rahamar Allah, ba kai bayin Allah zuwa ga wutar Allah ba. Kai ma abin da zaka so kenan bayin Allah su maka. Kuma duk wanda kaga bayi da aiki sai kai mutane wuta, halinsa kenan, ɗabi'arsa kenan, to zaka samu wani abu ne a ransa da ba wanda ya sani sai shi Allahnsa. Fa kathura iqbalun nasi alaihi. Wannan yasa malam sai ya ce wannan yasa mutane suke cincirin da zuwa wajensa, saboda bai yanzu idan karatun nan kullum idan na zo ban da aiki sai dai magana jahannama, jahannama, azaba, khalidina fiha abada, darakat, ramukan wuta. In kullum kullum karatun nan nake yi, ba wanda zai zo nan ya zauna. Kuma a karatun sai na zo na ce Mustapha kana mutuwa wuta za ka tafi, ma kai ma kana mutuwa wuta za ka tafi. Ka kan na kira sunan wani zai ɗauki waya ya sa a kuli elo elo elo, zai fita kan da zo da bashi wuta. Ko shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Manzala ya ce ku sassautawa bayan Allah, kada ku tsananta musu, ku dinga musu bishara da samun aljanna, kada ku dinga kore su daga rahmar Allah. Kada a dinga kora bayan Allah. To sai ga mutane sun fi ma fahimtar addinin matuƙar suna ga ana da kwaɗayin su samu aljannan, ba kullum su ake sai an kai su ta ba. Wazdihamuhum hawlahu, ko mutane suke ta cincirindu a gefensa, taruwa ake ta ko'ina, dan kullum target ɗinsa shine ya bayi za su samu shiga aljanna. Min zalika anna rajulan ja'ahu faqala, malace misalin haka shine wani mutum ya zo ya same shi sai ya ce masa Ausini ya sahiba rasulillah, ya ce yi min wasiya ya sahabin ma'aikin Allah. Faqala Ubay, sai ya ce ittakhidh kitaballahi imaman, karki littafin Allah na Alqur'ani ya zama shine jagoranka a rayuwa, shine manual ɗinka a rayuwa. Duk abin ka siya sabo zaka samu ciki akwai ta takarda, akwai rubuce-rubuce, akwai circuit, akwai menene, akwai precautions, how to use it, kaza kaza, voltage regulation, wane wane. Idan ka yi amfani da wannan manual ɗin, abin zai yi lasting, ba zai lalace ba. Lokacin da ka ƙi yin amfani da wannan abin, kawai ka je ka bauɗa shi a wuta, to zai yi siyan ka kina asarar da kenan. Ƙur'ani shine manual ɗin ɗan adam a abin da ya shafi addininsa, a abin da ya shafi rayuwarsa, a abin da ya shafi mu'amalarsa, a abin da ya shafi zamantakewarsa. Babu wani ɓangaren rayuwar ɗan adam malamai suka ce da Ƙur'ani bai taɓa babu shi. Shi yasa Allah ya ce kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan. Littafi ne da muka rarrabe ayoyinsa daki daki, filla filla. Babu wani abu da ka sani wadda a Qur'ani malamai suka ce babu shi, tunda Allah ya ce fussilat ayatuhu, mun yi bayanin ayoyinsa daki daki. Akwai ayoyi muhkamat wanda Ubangiji ya yi su hukunce hukunce ne karara a fili. Akwai mutashabihat, su kuma wannan akai wa malamai, Allah ya ce za su gane me Allah yake nufi a cikin ta. Da haka idan ka ɗauki Ƙur'ani shine jagoranka, me Allah ya ce na yi kana yi, me Allah ya ce na bari kana bari, baka buƙatan wani ya ce ma rayuwarka ta yi kyau, kai ma za ka cewa rayuwarka yanzu ta yi kyau. Saboda guidelines ɗinka, do and don'ts ɗinka, kai ka san kana bin umarnin babba ne. Kuma Allah kawai za ga yana sa wa rayuwarka albarka ta ko'ina, saboda ka bi dokokinsa. Samun arzikinka zai ƙaru, kwanciyar hankalinka zai ƙaru, wadatarka za ta ƙaru, nutsuwarka za ta ƙaru, ‘ya'yanka Allah zai musu albarka, gidanka Allah zai mishi albarka, saboda kana bin Qur'ani, kana yi Allah ya ce kai, kana ya ce ka bari, kana bari. Manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani bayan saƙon Annabi Isa zai zama shari'ar Allah za a wanzar a ban ƙasa, za a dinga aiki da shari'ar Allah. Manzo Allah ya ce rumman guda ɗaya guda ɗaya zai ishi mutanen duniya gaba ɗaya su ci. A lokacin kuma sun fi wa haka yawa ma. Zan gutsira in ci in ci in ci in ci rumman ƙwaya ɗaya ba zai ƙare ba, miƙa Mustapha ya ci ya ci. Haka rumman ɗin za a sa shi a mota a kai shi Damaturu, su gama ci su miƙa mutanen Bauchi. Haka zai zagaye duniya. Kada ka yi tunanin to ta ƙaƙa, annabi ne faɗa, ka yadda. Sami'na wa ta'ana, mun yi Allah mun ji mun amince kawai, annabi ya faɗa mun yadda. To sai idan ka ɗauki littafin Allah jagora, hankalinka ya kwanta. Duk wanda ga yana hauragiya, yana ta hayaniya, ya ɓace, Qur'ani ya bari. Ko waye shi, ko yana ansa sunan sunna, to ya ba Qur'ani ne. Faqala awarda bima jaa fihi qadiyan wa hakaman, ya ce kuma ka amince da abin da ya zo a cikin Alqur'ani mai girma a matsayin hukunci a gare ka da kuma alƙalanci. Duk abin da ya zo a Qur'ani ya ma daɗi bai ma daɗi ba, haka Allah ya hukunta, ka ɗauke shi ka sa a jikinka, amince da shi. Kuma malamai suka ce in kana da imani, in dai akwai imani a ranka, za ka ga duk wata doka ta ƙur'ani kai ranka ba zai kyamace ta ba. Duk wani abu da ka gani a ƙur'ani ranka ba zai ƙi shi ba. Duk wani abu da aka ce kai za ka ji ranka yana sai saboda ya dace da rayuwar ɗan adam. Kisa Allah ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya muku wani kunci a addini ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana son sauƙi ne fa a gare ku, bai son wahala ne a gare ku. Idan ka ƙi bin Allah sai ka fada mai wahala. Ko mun gane karatu? In ka ƙi bin Allah to wahala zaka fada. To yasa ka yi da Qur'ani a matsayin alƙali ko mai hukunci a kanka. Fa innahu al-khalafu, Qur'ani shine mamayi alladhi istakhlafahu fikum nabiyyukum, wadda annabinku ya bar muku shi a cikin ku. Bayan annabi ya rasu, to yanzu idan kuna da buƙatar yin tambayoyin abin da ya shafi addinin ku, annabinku ya bar muku Qur'ani. Annabinku da yana nan za ku yi annabi hukunci kaza, hukunci kaza. Annabi baya nan kuma Qur'ani. Shi Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, malamai suke ila Allah ila kitabillah war rasul ila sunnati rasulillah. An gane ai ila in kuntum tu'minuna billahi zalika wa aslu ta'wila. Allah ya ce wannan shi ya muku alkhairi. Da haka lokacin da yanzu ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar maka wani dastur, ya bar maka wani kundi wanda ya ƙunshi komai, kuma malamai suka ce Qur'ani da tanqadi ajaibahu, ababan ban mamaki rikicin Qur'ani ba sa yankewa, kuma shine kaɗai littafin da babu zamanin da bai dire shi ba. In yanzu kana rayuwa a wannan era kana ganin an samu ci gaba da wayewa, Qur'ani sannan maka cewa Qur'anin kamar yanzu za ka saukar da shi. A zamanin Annabi shi ma suna ganin lokacin ya dace da su, nan da shekara miliyan za su ga cewa Qur'anin ya dace da zamani. Da haka littafi da bai buƙatar editions edition, a dinga revising edition, a dinga modernizing, a dinga review, bai buƙata. Saboda Ubangiji ya riga ya auna rayuwar bayi tun daga zamanin ma'aiki har zuwa mutumin ƙarshe. Allah ya tsara shi ya yi daidai da zamanin kowa da kowa. Sai ki cewa wa'alam, ka san da cewa annal qur'anul aziza, cewa lalle Qur'ani mabuwayi, shafi'un, mai ceto ne a ran tashin kiyama. Shi yasa manzo Allah ya ce mana Qur'ani zai ceto. Suratul Baqara da suratul Ali Imran za su ceci masu yawan karanta ta a ranar tashin kiyama. Yuhajjani an sahibihima, za su zo gaban Allah su riƙe hannunka su ce ya Allah, muna roƙonka alfarma, wani ya Allah yana karanta mu a duniya, ya Allah kada a kai shi wuta, ya Allah a bar mu da shi, Allah mu tafi da shi aljanna. Da za su tsaya tsayin daka, ba za su ƙyale ka ba, suka sa ka aljanna. To Qur'ani haka zai tsaya tsayin daka, inda kana yawan karanta shi ba zai bar ka ba sai ya ga ya kai ka aljanna. Tun a tsayuwa da za a yi a filin kiyama, Qur'ani za ka ga yana taimakon ka. Akwai ruwaya da ta nuna cewa tun a kabarinka idan an sa Qur'ani zai zo ya tsaya tare da kai. Idan mala'ikun masu tambaya suka ta nan zai zo tare, in suka dawo ta nan zai zo tare, in suka ta nan zai zo tare. Ya ce to ka bar mu yayi, sai ce ku tambaye ni in ba ku ansa a madadinsa. Ha, to yanzu ai shi aka ce mu tambaya su, ai ya riƙe ni kam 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 a rayuwarsa, ni ma yanzu ya kamata in tsaya masa, ni ya tsaya mun a lokacin da ni ma yanzu zan tsaya masa, da haka ba zan bar shi ba, ni zan tsaya in ba da kariya a gare shi. Haka zai tsaya da rayuwa a kabari, haka a je aljanna, haka zai tsaya da kai a filin kiyama, haka sai ya ga ya sa ka. Da sa wasu malamai suka ce na daga cikin lokacin Adam zai ji ba daɗi a ransa, duk da ga wani daɗi a ƙarshe, lokacin da Qur'ani zai masa bayi bayi ya sa shi a aljanna. Sai ka ji wannan rabuwar babu daɗi, kuma ga fa aljanna fa a gabanka. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Abun kunya ne in ba dai uzuri na rayuwa da ya fi ƙarfinka ba, abun kunya kana musulmi ka wuni ba karanta Qur'ani ba. Abun kunya ne wallahi alazim. Kada ka ce wai to ai ban iya hada baki ba, to ai ban iya hadda ba. Iya inda ka iya ka maimaita shikenan. Iya kai karatun ka alam tara kai fa saukan mata ne, ko da shike matan ma na da ne. Alam tara kai fa da iya. Kun ji ɗan waje? To idan ana alam tara kaifa ne ma ka iya zuwa na sura 10 nan kullun ka yi su. Qul huwallahu kadai ka iya kullun ka yi ta. Iya izu ɗaya ka iya kullun ka yi shi. In ka karanta izu ɗaya so 60, ka izu 60 ai. Daidai kake da wanda ya sauka izu 60 ai. Shi ya karanta kowane izu, kuma ka karanta izu 60, shi ma izu 60 ya karanta ai. Shi yasa malamai suke cewa wauta ne da rashin tunani ka zo ka tara mutane ka ba su 10,000 10,000 ka ce su sauke maka Qur'ani. Wauta ne, ba ƙwarai da ake saukewa ba. Mutum 10 aka samu aka ba su izu shida shida, wannan izu shida, wannan izu shida, wannan izu shida. In aka tashi izu shida shida, izu shida aka karanta. Izu shida ne kawai aka karanta, ba a karanta izu 60 ba, saboda a tsarin Ubangiji Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Aikin ladana ni zan mori kayana. Allah bai attaching din aikina da aikin Mustafa. A ce to tun na izu shida a ɗora na Mustafa ya ɗora a kai.
Na Muhammad a ɗora a kansa. Ai ba kowa Allah na shi sani. Kaga kenan tunda kowa izu shida ya karanta, kenan shida a karanta a duk zaman da aka yi. Dan Allah baya plus aikin wani, plus aikin wani, plus aikin wani, baya plus plus aikin wani. Ka gana sannan da haka Qur'ani zai yi ceto lakum muta'un, sannan abin da'a ne, abun wada'a ne. Shi Qur'ani ana so ku zama masu da'a gare shi. Qur'ani ya zo da wani abu, sai ka ji bisa jarrabawa ta shiɗan, sai shi ɗaya ki motsa maka ranka cewa wannan Qur'ani ya zo da shi amma baka so. To daure ka zama mai blind biyayya ga Qur'ani kawai. Dan shi Allah da manzan Allah blind biyayya ake musu. Shi yasa Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasula, sai Allah ya ce wa ulil amri. Kuji, atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Idan ulil amri sun yi da'a ga Allah a musu da'a, sun yi da'a ga manzan Allah a musu da'a. Amma shi da'a ga manzan Allah blind biyayya ake manzan Allah. Da'a ga Allah blind da'a ake wa Allah. Ka fahimta baka fahimta ba, ka gane secret din ba gane secret din ba, kawai ka ce sami'ina wa ata'na wa furanaka. Lokacin da Allah ya saukar da in tubudu ma fi sudurikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Sabon annabi suka tara a gaban annabi suka ce ya manzon Allah, Allah ya saukar da wata aya ta tayar mana hankali. Manzon Allah ya ce wace aya ce? Suka ce Allah ya ce idan muka ɓoye abu ko muka bayyana shi zai mana hisabi a kai. Yanzu ya manzon Allah, abin da muka ɓoye a cikin ranmu ma Allah zai mana hisabi a kan. Annabi sai ci a kul ɗinku kulla kulla qulu sami'na wa ata'na ghufranaka. Ku ci ya Allah mun ji mun yi da'a, Allah ka gafarta mana. A take sahabbai suka kama sami'na wa ata'na ghufranaka. Allah sai suka da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da ba su yi wannan da'ar ba, da wannan la yukallifu da sauko ba. Allah ya ce to shikenan, na muku afuwa. Allah ya ce ba zan ɗaura wa rai abu ba sai abin da take da yalwarsa. Abin da ya faɗo maka a zuciyarka baka furta ba, baka yi aiki da shi ba, ba da san ka bai zo shigan maka rai, baka faɗa ba, baka yi aiki da shi ba, Allah ya ce to babu komai, ba zan ma hukunci a kai ba. Amma da farko Allah ya ce zan yi hukunci a kansa. Duk abin da ka kitsa a ranka, ka zauna kai wani tunani marasa kyau, ana nan ana rubuta maka zunubi a kai. To sabai hankali sai tashi, waye ne baya mummunan tunani? Ai babu wannan bawa. To amma da suka yi da'a sai Allah ya kawo musu agaji. To shi haka Allah yake, duk lokacin da wani abu ya faru sai kawai Allah da'a. Alƙawarin Allah ne, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda yi wa Allah da'a ya masa biyayya, Allah ya ce zan kawo mishi fita, zan azta shi da baya tsammani. To shine yake cewa wa shahidun alaikum la yuttaham. Qur'ani ko mai ba da shaida ne akan ku, babu shakka cikin wannan lamarin. Qur'ani zai tsaya ya ba da shaida akan ku. Wa anna fihi dhikrakum, a cikin Qur'ani akwai ambatanku. Mu wannan al'ummar akwai ambatan mu cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahid. Muna al'ummun da ba wa ji'ina bika ala haula'i umma kenan shahida. Akwai al'umma, akwai mu a ciki. An gane yauwa. Da haka Allah madaukin sarki ya kira mu a cikin Alqur'ani, ya kira wa dhikra man qablakum, kuma akwai ambatan wanda suka zo gabanin mu a cikin Qur'ani. Asali ba dan Qur'ani ya ba mu labari ba, ba za mu san labarin annabi Adam ba, ba za mu san labarin annabi Nuhu ba. Ga sha sura su kutum yake da shi a cikin Qur'ani, suratul Nuh. Ba za mu san kisar annabi Ibrahim ba, sura su kutum yake da cikin suratul Ibrahim. Ba za mu san labarin Nana Maryam ba, sura su kutum take da cikin Qur'ani, suratul Maryam. Ba za mu san labarin annabi Dawud ba, annabi Zakariya ba, annabi duk ba za mu sani ba. Amma sai Allah ya ɗauko labarin su ya ba mu dan mu ɗauki izina a ciki. Wa hukma ma bainakum, na ga suratu Yusuf ma ya sunan annabi Yusuf, da ko ga Yusuf. Wa hukma ma bainakum, Qur'ani kuma shine mai rabe rigima a tsakaninku, shine mai hukunci a tsakaninku.
Yasa Allah ya ce in kun fahimta na zafin fi shay'in faruddu ila Allah. In kun yi saɓani, na ce kaza halal, ka ce haram, ka ce haram, na ce halal, to duk abar rikicin utu burhanakum in kuntum sadiqina. Kawo hujjarka, atu burhanakum, atu burhanakum in kuntum sadiqina. Kawo hujjarka, in ka hujjata, in kawo aya, ka kawo aya, in kawo hadisi, ka kawo hadisi, shikenan sai a auna a ga ai weighing hujjojin waye suka fi ƙarfin dalili, suka fi dacewa da abin da ake faɗa, shikenan sai a ɗauka. Wa fihi khabarukum, a cikin Qur'ani akwai labarin wa khabaru ma ba'dakum, akwai labarin ma abin da zai zo gaba da kuku din ma. Yanzu abin da zai faru a ƙarshen duniya duka Qur'ani ya ba mu labarinsa. Wa ja'ahu rajulun akhar, wani mutum ya sake samu Ubay, fa qala, sai ya ce masa izni ya Abal Munzir, ya ce ya baban Munzir, ka min wa'azi mana. Fa qala, sai ya ce la tadkhulanna fi ma la ya'nika, ya ce to wa'azi dai zan maka, kada ka yadda, kada ka yadda, wa'azin farko, kada ka yadda ka shiga abin da bai shafe ka ba. Malamai suka ce ko da shari'a bata ce ma kar ka shiga abin da bai shafe ka ba, a babin tsare mutunci kar ka shiga abin da bai shafe ka ba. Tsare mutunci. Yanzu idan muna magana da ni da Mustapha, kaga dukkan mu dai samari ne. A aure ne muka bayar shi ba, kar ku na ganin shi kan ba saurayi ba, matsala kawai wallahi shi aure ne, amma saurayi ne wallahi. Ha, kai ba za ka yi magana ba sai zan ba kariya. Ni me matsala ta? Kawai muna maganar mu biyu, kawai sai Baba Sani ya zo tsindima mana baki. Yana saka baki sai ya ce sa babu ruwanka. Waye jawo? Shi ya jawo ba? Shi yasa a cikin kada ka sa abin da bai shafe ka ba akwai tsara mutunci. Akwai ta riwaya duk tana da rauni, tana cikin Jami'ar Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutumi da aka je filin yaƙi, ya taka rawar gani, ya gwabza, ya yi ababai masha Allah a filin yaƙi, kuma har yin shahada. Aisha ta ce kai ma dalla da bawan Allah nan ya yi shahada. Nabi ya ce ke Aisha shu, la'allahu takallama fi ma la ya'nihi, mai yiwa watan wata rana ya taɓa sa baki abin da bai shafe shi ba, da haka in ya taɓa sa baki abin da bai shafe shi ba, tafiya shi aljanna akwai kisko da ya shahada, ko kuma ya yi rowan abin da ya wadatu gare shi. Eh, akwai rowan abin da ka wadata ta da manjagara, sai aka ce ka bayar aro za a gyara gona, ka ce a jiya ce ba za ka bayar ba, kai kuma a lokacin ba amfani za ka da shi ba.
Ko da za ka taɓa.
Eh.
Ko da ana
Wala zamanin yau wani sun ara ba su.
Ba sani.
Wani za ka ga in baka tuna ba, ka zama nashi.
Haka ne, shi ne matsalar da.
Uthaymin yake cewa akwai inda za ka shiga abin da bai shafe ka ba a babun masalih, bai shafe ka ba, amma ka shiga a nan a babun maslaha ya zama wajibi ma. Mutum ne kaga ya zo ya sa 'yar mutane a lungu yana ta mata ƙaramin murya, kai ka fahimci wani aika-aika yake so ya yi, to yanzu a nan kar ka so ai an ce kar ka shiga abin da bai shafe ka, ka je ka sami yayanta ka ce to yi sauri ka zo kwanan waje ka za ka kanwar ka wani mata ƙaramin murya, kuma alama wani abu ne zai faru. Yanzu nan wajibi ne don tsare rayuwarta ne, tsare mutuncinta ne. Ka san mata ba wayo sosai. Yanzu namiji zai mata zaƙin baki, mata zaƙin baki, shikenan wallahi sai imaninta. Allah, ka taɓa ganin mace ta gudu namiji ya bi ta? Amma mata nawa ne suka bi maza? Nawa ka sani? Ba adadi yayi, ba adadi yayi. Amma namiji yanzu a hana shi mata, ya zuciya ya bar garin, ya ce mata ya bar garin tunda an hana shi, yana barin garin ma shi ta hau albaru ta bi shi lafiyan bare bare. Allah, amma yanzu idan ita ne yana ɗan tura wani bayan sa yana sai da yalo. Ita ce aka ce wa ta tafi karuwanci, tana tafiya zai ce to Allah ya sa shi ne fi alkhairi, zai canza wata. Ko?
Gaskiya.
Eh mana. Magana shi sa manzo Allah ya kunne akan yaudara. Namiji za ga magana kaɗan ya riƙe hankalin mace wallahi. Wata za ga Allah ya taimake ka tun tana karama kuke tare, tun tana karama kuke duk tana son ka kamanta haɗiye ka. In ba ta ganka ba ta da hankalinta. Wallahi wani in ya zo a minti 20 In dai yana da liba kuma yasa aka yi sa'a hannun shi akwai canji.
Zai rusa.
Abba ana magana. Ba dai ka yana ci maka kaddara ba, inna kullu shay khalaqnahu bi qadar ba. Wala taghbitanna hayyan bi shay'in illa ma taghbituhu bihi mayyitan. Ubayy ya ce kuma abu na biyu, kada ka yadda ka wa wani rayayye hassada sai a irin abin da idan ya mutu ma za ka iya masa hassada a kai. Mutumin da ya riga ya mutu aka sa shi a rami aka binne shi, za ka mishi hassada kan wani abu kuma da yake a cikin ramin? Za ka iya masa wani hassada? Babu ai ba. To idan har akwai abin da za ka ma mutum hassada a rayuwar duniya, to ka masa, to zai yi wannan abu ka riƙe cewa in ya mutu ma za ka iya masa hassada a kai. Idan har in ya mutu ba za ka hassada a kai ba, yana rayuwa ma kada ka masa hassada a kai. Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Allah ya ce wai shin ko mutane suna wa mutane hassada ne bisa wata falala da Allah madaukakin sarki ya ba su? Mai hassada, mai hassada, wallahi azim, idan mutum ya sa ka a gaba yana ma hassada, wallahi azim ya fi ciwon duk da ka sani a duniya bala'i. Ana iya kowace ta ana iya mata magani banda maganin ciwon hassada. Shi yasa wani za a ga yana kwance yana jinya a gagara gane me yake damunsa. Wallahi azim duk asibitin Najeriya an kara irin shi, har ƙasar waje an kai shi, wallahi wani ciwon hassada ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ka dinga yi matsayi wa min sharri hasidin idza hasada. Idan mutum ya sa ka ga yana ma hasada, wallahi sai maka cuta. Ka dinga neman tsarin mai hasada. Malamai suka ce shi mai hasada bai faɗa da Allah ne. Allah ne ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka raba rayuwar mutane, tsarin rayuwa Allah ya ce muka raba muka ba wa kowa. Wannan Allah ya tsara mai POS ne, wannan Allah ya tsara mai kowa kula ne, wannan Allah ya tsara mai zubi ne, wannan Allah ya tsara malamin makaranta ne, wannan Allah ya tsara mai sai kaji ne, wannan Allah ya tsara mai burka mashin ne. Kowa da yadda Allah ya tsara. Wannan ba gaskiya ba ne, tsarin Allah ne ai. Wannan Allah ya tsara tela ne, wannan Allah ya tsara malamin makaranta ne irin mu. Kowa da inda Allah ya tsara, sai ga aikin wani ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba ne, Ubangiji a can ya sa abincinka. Kuma lokacin da Allah ya karar da abincinka a can, sai ka bar shi ka zo nan ɗin ka ci. Nawa ka sani mutum yana cikin aikin gwamnati, ra ɗaya ce ya ritaya, sai zai fara yin wani abu kuma na aikin hannu. Ya ce gaskiya asibiti ba zai riƙe shi ba, abincinsa ne ya ƙare. Lokacin da ya bari, wani kuma yana nan da file kullum yana zufa da necktie da coat akan a bashi albashin 7,500 ya samu koyarwar primary. Kai kuma kana ga ba zai riƙe ka ba, kuma mai yiwuwa ma ya fi ka nauyi. Shi kuma an kafa shi kuma sai ya shiga, shi yanzu Allah ya tsara abincinsa. Wallahi azim idan Ubangiji ya taimake ka, zuciyarka ba ta ganin wani abu da Allah ya wa wasu na ni'ima a matsayin damuwa, wallahi sai ka ji daɗi a ranka. Ni dai kan nawa Allah godiya, wallahi ba alfahari ba, nawa Allah godiya a wannan bayan. Na yi Allah godiya, Allah ya taimake ni, wallahi azim. Ba yaban kaina nake ba, ban taba ganin Allah ya wa mutum abu na ji wani abu a raina ya motsa ba, ban taba yi ba. Ban taba yi ba, kuma ina roƙon Allah ya tsare ni in ga Allah ya wa wani bawa cikin bayinsa ni'ima in ji wani abu a raina ya motsa, ni ban taba yi ba. Ni wani abu da Ubangiji ya jarrabe ni da shi ma nake masa godiya shine wallahi kullum burina ga bayan Allah suna ci gaba. Ga abokan aiki na nan ai. Wallahi ba yaban kai ba. Ni ko ba na so ga mutum ma baya ci gaba. Ni haka Allah yi kawai. In na kana ci gaba yanga kawai rayuwa tana ƙara bani sha'awa. Wallahi wucewa zan zo a nafiyar in ga mutum ne da mota sabuwa irin ba nan ba ɗin nan, wallahi ban san lokacin da ke fara masa addu'a ba. Ban san shi ba, bai san ina yi ba, amma ni ma ban san lokacin da ke fara mishi addu'a ba. Hankalinka idan ka saka matsalan Allah ya ba wa wani, Allah ya ba wa wani, Allah ya ba duk wanda Allah ya ba gare na zaka na yi. Wani da kake masa kyashi kan abin da Allah ya bashi, kai fa ka ba fi shi, amma saboda ci baya kuma ka sa shi a gaba yana damun ka. Wani wai sai ya ce wa Allah ya wa wani abu ya hana shi bacci. A me ya faru? Ka kasa bacci dan Allah ya ba wani wani abu. Kai ka tuna a ranar nawa Allah ya baka.
Idan ka auna sai ka ga wani abin da Allah ya baka wanda shi wancan kuma Allah bai bashi ba. Duk abin da kake ganin ya samu, kana da wani abu da ya fi nashi. Imana sai ka kalli ni'imar da kai ma Allah ya maka, kuma kai idan ka auna sai ka kai ma kuma ka wani. Ganan wani a ƙarƙashin ka yake ci, wani a ƙarƙashin ka yake ci, wani ka yake tambaya kuɗin makaranta, wani ka biya mai school fees, ai sai ka gode wa Allah. Duk mai hasada ba ka raba shi da ciwon zuciya, ba ka raba shi da trauma, ba ka raba shi da me ai abin da ake cewa depression, saboda shi kullum a cikin matsala yake, kullum yana cikin damuwa. Akwai wanda ba idan ka za ka gane ba, kana ce mishi Allah ya baka kaza, da gaske Allah la da gaske. Me zafi? Ka taya shi murna, kai ma sai Allah ya baka. Shi yasa Allah yake cewa was'alullaha min fadlihi. Allah ne magana akan kada idan ya ba wani wani abu kai hasada, sai Allah ya ce kai ma ka roƙa Allah ya baka, ba laifi ba ne. Muna tare da Mustafa, Allah madaukin sarki ya bashi LX 470, ya zo nan tana in fashi rana ita yau, sai ya zo ya ci mana akar makalla ga makulli ya aje mana anan. Idan ni ma ina so, ba laifi ba ne, sai in masa addu'a, sai ya ce ya Ubangiji ni ma ka ba ni irin motar da ka ba Mustafa. Ya halatta. Allah da ya bashi ka roƙe shi ya baka, ai sha ba shi ba kansa bai. In mutum ne yake ba kansa abu ɗin nan yanzu da ba talaka. Ni wannan yanzu. Wala tadlub hajatan mimman la yubali Allah ya qadi halaka. Yace kuma kada ka yadda ka tambayi buƙata a wajen mutumin da bai dame ya biya maka buƙatar ba. Rayuwar mu ne yanzu zaka je ka samu mutum ka ce kana neman bashi a wajen shi, sai ka ya bai ka ya fa san me ya kawo ka, sai ya ka gama gaya mai sirrin ka gaba ɗaya, sai ce wallahi kai haƙuri babu. In ya san babu ko ba za ka yana za ce wallahi ina da ɗan wata matsala ce ta kuɗi, sai ka ce to ɗan dakata, kar gaya min matsalar dan Allah, wallahi ba ni da hali. Ya za nan ba gaya mishi asirinka ba, wani za ka gaya mai asirinka kuma ya sai ya gama kafa kunne kamar zai maka, har ya ciro waya kamar zai tambaya account number, kai kana ganin kamar abin kirki za yi, sai ka gama ya ce wallahi tallahi ka san rayuwar ne sai a hankali. Kuma in ya bar nan zai je zauna wasu kuma ya gaya musu asirinka, shi ma ya san asirinka, ai to nan asirin kanka ne. Wa qad amma al-masjid rajulun mahzunul qalb. Wata rana wani mutumi zuciyar shi tana cikin fushi da damuwa, ya ja mutane sallah a masallaci. Ala rizqin ukhidha minhu, yana da wani arziki da dukiya da aka warci a ƙwace a hannunsa. Mutumi mai arziki, masu ƙwace masu waya suka raba shi da shi. Fa hayyahu Ubay bin Ka'ab. Ubay sai gaishe shi ne gane cewa wannan bawan Allah ya asara kuma asara ta dame shi. Wa tayyaba nafsahu, ya rarrashi zuciyarsa. Shi sa manzo Allah ya ce al-kalimatu tayyibatu sadaqa. Duk kalma da daɗa mai kyau da za ka ga ɗan uwanka musulmi sadaka ne. Kada ka ga mutum yana cikin wani hali ka sa shi a gaba kana mishi dariya, ba kyau. Idan ga mutum kun haɗu ran shi a ɗan ɓace, ka ce mishi wani rayuwar nan haƙuri ake yi, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai samu bawa sai abin da Allah ya kaddara masa. Ce wallahi gidan na wani ce ba gidanka ba ne kaɗai ba, duk gidajen da kake gani kusan kowa ma haka ne, amma wa ya fito yake irin wannan halin da kake yi? Kowa kawai ya yi tagumi a cikin gida, sun haɗa kai da shi da matan suna salatin annabi ne. Kai ma ka koma gida ku haɗa kai da matan ku fara salatin annabi. Eh mana, ka rarrashi zuciyarsa. Ni na ga matar da idan mijinta wani abu ya same shi na damuwa ya zo gida ran shaɗan bace, sai da sa shaga ta dinga dariya har tana kwanciya. Me? Wai fushinsa shi dariya yake bata. In ya ɓata rai, ita kuma wai ɓata ran sai bata dariya. Ba ɓata rai. To ana so idan ka rarrashi ɗan uwanka, ka rarrashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi rarrashin sahaba. Kisa Allah ya ce walau kunta fazzan Ghalizal qalbi lam faddu hawli. Da ka san mai kaushin hali, mai kaushin magana, duk sahabban nan sun watse. Da haka manzo Allah ga yadda yake rashin sahabbansa, sai ya ce masa ma min abdin. Ubay sai ce babu wani bawa taraka shay'an lillahi azza wa jalla, da ya bar wani abu dan Allah mabuwayi maɗaukaki, illa awwadahu Allah bihi ma huwa khairun minhu. Face wannan abin da ya sa Allah sai ya mai masa gurbin sa da sama da wanda ya rasa. Wani ne ya wacce ma kuɗinka sai ka bari dan Allah, to Allah zai baka wanda ya fi wannan. Amma lokacin da ka ƙi haƙura, ka dinga mita, ka dinga raki, ka dinga ƙorafi, a ƙaddarar Allah, Allah ya ƙaddara wannan abin ranar zai bar hannunka. To Allah sai ya mai hukuminsa da wanda ya fi shi. Wa ma min abdin akaza shay'an min haythu la yahillu la, kuma babu wani bawa da zai ɗauki abin da bai halatta a gare shi ba, ko ya sata, ko ya warta, ko ya yi sane, ko ya yankan aljihu, ko ya yi damfara, in dai bai halatta a gare shi ba, illa salabahu Allahu azza wa jalla ma huwa azamu minhu. Face Allah sai ya ƙwace a hannunsa, shi kuma sai ya ƙwace abin da ya fi na shi wanda ya kwata in girma. Idan ka saci 10,000 wani, to Allah sai ya sa kayi asaran sama da 100,000, ko da ko ba gani a zai ba, to kayi asaran abin da ya fi 10,000. Ai ko ba komai kai asaran imaninka. Manzala ya ce la yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Manzala ya ce lokacin da barawo ke yin sata ba zai taɓa yiwuwa ya sata yana mumini ba. Cire imaninka ya fi ma komai asara a rayuwarka. La yazni zani hina yazni huwa mu'min. Mazinaci ba zai taɓa zina a lokacin yana zina mumini ba. Da haka Ibn Taymiya a cikin Fatawa Kubra ya ce duk lokacin da aka cire abu kuma bai taɓa yiwuwa mai da shi duka. In imaninka kaso 100 ya fita, shi sa ga duk barawo ne ya fara sata da kaɗan da kaɗan yake zama gawi da. Wata ran da ya fara sata ma baya iya bacci. Da farko a tsorace tsorace yake yi, zai yi zuciyarsa tana gaya mashi ba daidai ba ne. Haka zai dinga fosin ɗinta. Imanin shi idan ya fita 100 sai a mayar mai 90. Ya yi asarar nawa? 10. Gobe zai ƙara yi abin da ya baya ɗan so haka, za a cire 90 ɗin sai a maida mashi 80. Wata ran sai a waye gari bai da imani kwata-kwata, garin ya saci abin kare kashe ka zai iya yi. Kawai kidnappers garin su karɓi kuɗin hannunka za su iya salwantar da rayuwarka. Na ba ku labarin matar da kidnappers suka zo har cikin gidanta suka kama ta. Suka je suka wa mijinta waya suka ce ba da kuɗi miliyan kamar 20, ya ce ko miliyan ɗaya bayan shi a rayuwarsa. Ya haɗa dangin shi da komai da kira ka haɗa ko miliyan 7 ko 8, ya ce su yi haƙuri wallahi iya abin da za su yi, har gidan shi da yake ciki ne siyar. Shi kidnapper ya ce yana musu wasa da hankali ko? To shi kenan daga nan zuwa ƙarfe kaza idan bai kawo miliyan 20 nan ba zai samu bidiyo a wayarsa. Lokacin yana suka turo mishi bidiyo, matar shi da tsohon ciki suka ɗauke ta, suka yi bidiyo sun farka cikin, suka cire yaranta 'yan biyu, suka wurga karnuka, karnuka suka cin yara 'yan biyu. Kun gane karatun? Akwai wani imani da rage irin wa'annan mutanen? Babu. To yasa Ubay yake cewa duk lokacin da ka cuci mutum, ko ka saci kuɗin mutum, ko ka damfari mutum, ko ka zo ka masa wani abu na taɓa dukiyarsa da bata halatta gare ka ba, to sai ka rasa wani abin da ya fi abin da ka ɗauka nashi girma. Wa qad zalla Ubay ibn Ka'ab ridwanullahi alaihi mau'ilan. Ubay bai gushe ba iya rayuwarsa ya zan mai karkatuwa ne da tullabil ilm, ga ɗalibai masu neman ilimi, hatta ummara wa shafa, has ummira wa shafa, har sai da aka waye gari shekaru sun ja masa ya zama dattijo. Ba yi da aiki ɗirin na sai karantar da al'umma. Wa zallan nasu, mutane su ma ba su gushe ba, ya qasidunahu, suna nufata shiga gadan min kulli makanin, daga dukkan sassa, hatta wafahu al-ajal, har sai da ajalinsa yayi. Haddatha Jundub bin Abdullah al-Bajali. Jundub yake cewa ataitu madinatar Rasul sallallahu alaihi wasallam abtaghi ilma. Yace na zo Madinan birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ina mai neman ilimi. Fa dakaltu masjidan nabi, sai na shiga masallacin Annabi. Fa idan nasu fihi hilaqun hilaqun, ya ce sai na tarar da mutane an yi halka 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 halka, cycle cycle. Yaltafuna haula ahli ilmi, suna kewaye da ma'abuta ilimi masu ba su ilimi, kowa da malamin su, an kewaye malamin su, kowa da malamin su, kewaye malamin su. Faja'altu amri min halaqatin ila ukhra, ya ce Jundub ya ce ni kuma sai nake tafiya daga wannan halakar in bi ga wancan halakar, in ga wancan halakar, in ga wancan halakar, hatta ataitu halaqatan fiha rajulun shahibul lawn, ya ce sai na zo wata halaka na ga wani mutumi mai launin sa na balarabe ne asali, amma ya dan canza, ya dan yelo yelo, mahazulul jism, alaman jikin shi ya dan yi rauni haka, alama ya dan tsufa. Alaihi thawbani, a jikin shi akwai mayafi da zani, ka annama qarima min safari, kayan za ka ga da ɗan kura-kura da ɗan datti-datti, kamar dai a halin kamar dai daga bulaguro ya dawo. Fajalastu ilayhi, Jundub ya ce sai na ji inda wannan mutum yake, na samu wajen zauna. Fatahaddatha ma sha Allah an yatahaddatha, sai na gina ta ba da bayanan abin da Ubangiji ya bashi dama ya ba almajiran shi bayan da ilimi. Thumma qama yuridu sirafa ila baitihi, sai na ga ya tashi ya nufaci tafiya gidansa. Fa qultu li rajulin qaribin minni, sai Jundub ya ce wani mutum da ke kusa da shi, man haza? Ya ce wai shi wani ɗin waye ne? Fa qala wai haka, shi wannan makwabcin na ce kai tonka, ala ta'rifu, kai yanzu kana musulmi baka san wannan mutumin ba? Hada sayyidul muslimin al-yawm, wannan shine shugaban dukkan musulman duniya a yau. Hada Ubay ibn Ka'ab al-Ansari, wannan shine Ubay dan Ka'ab dan garin Madina. Qala Jundub, Jundub sai ya ce fatabi'tuhu hatta ata manzilahu, ni kuma sai na dinga bin sa har sai da ya zo gidansa shi Ubay, ina bin shi a baya. Fa idza huwa kamanazil fuqara, ya ce gidan sai na ga yadda ka san gidan talakawa haka gidan shi yake, dan bukka bukka, dangar mata dan so ta rushe, gida ne haka dai gidan talakawa. Wa idza huwa ya'ishu fihi 'ishata rajulin zahidin munqati, ya ce sai na ga alamar sa, alamar yanayin gidan, yana rayuwa ne rayuwar mutumin da yake kyamar duniya, wanda ya tattare komai ya bayyana rayuwa ya koma ga bautar Allah kai zunzurutu. Fa sallamtu alaihi, da ya zo zai shiga gida sai na ga in ya shiga gida ba zan samu yi magana shi Jundub ya ce sai na mai sallama. Faradda salama bi ahsana minhu, sai mai da mu sallama sama da ni abin da mai sallama. Ya ce assalamu alaikum, sai ya ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya mun sallama sama da ya mai da mu sama da tawa. Thumma qala Ubayyu, sai ya ce mun mimman anta? Wannan bawan Allah alama ba kuma daga ina kake? Fa qultu, Jindu ya ce sai na ce min ahli Iraqi, ni na zo daga can wajen mutanen Iraki. Kuma hamamtu an as'alahu, ya ce sai na yi yunkurin buɗe bakin tambayi Ubayyu. Fa qala Ubayyu, sai sauri ya ce mun laqad akthartum alayya al-yawm, ya ce kai mutanen Iraki yau kan kun zo mun dewa wallahi. Kai ma daga Iraki ne? Yace ikon Allah, gaskiya kun zo mun dewa. Kinan yana nufin kan ya taso a masallaci mutanen Iraki dewa sun zo wajen shi neman ilimi. Fa aghdabani qawluhu, Jundub sai ya ce faɗin haka ya sai fusatar da ni.
Na.
Ka san shi akwai mutumin da kunna shi baya wahala. Kunna shi ba baya wahala. Yanzu a karatun nan kana so kunna shi a saka dai sai ka kunna shi.
Na.
Wallahi akwai da shi kuma babu abin da ya fi ba kowa wahala a duniya sama da ce a kunna shi. Lokacin da kake ganin kayi abin da za ka gama fusata da shi, lokacin ya fara maka dariya. Shi yasa mata sun fi son irin wannan mijin wanda shi baya fushi da wuri. Haka malamai suka ce baya fushi da wuri. A yi masa abin fushin ma da gangan. Kin ke kika abu kaza? Eh wallahi mai gida ni na yi. Ce to Allah ya miki albarka da kika samu damar yi.
Na.
Ya Allah ya mun albarka, ya ce eh to ba kin yi ba. Allah ya miki albarka. Yadda za ka nemi su yi bala'i, na san wanda muka zama da shi. Wallahi duk yadda za ka yi fushi baya yi. Amma in yi kuma babu kyau. Akwai mutane haka, akwai da shi kuma ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, yadda ka san ashana sai fara.
Yayi ta yi, yayi ta bala'i, yayi ta masifa, har kan shi ya fara ciwo. Ya nemi paracetamol ya sha ya huta ya ci gaba. Wani ba Allah suka faɗa da matarsa, sai ya mata faɗa, ya mata faɗa, ya mata faɗa, tun ƙarfe 9 ya fara faɗa har 12 bai dina ba. Tana zo tana ji, da ta gaba za ta ɗauka ba sai ta jabar wutar ta rubu. A shi half time yanzu yana zaune yana hutawa kamar ƙarfe 1, sai ta tashi ki zauna. Ta ce me za a yi? Ya ce mata zan ci gaba da yi ne. Ta ce da kawai ya samu ya ce zai ga daman yi kuma sai ya gama. Ta ce to yayi har ƙarfe 3 yana yi. Akwai mutum kasan mai mita ta yi, masha Allah, Allah ya mashi wannan bayar mita. Da haka fa ga zaba ne kaulu yana faɗin wannan kawai sai fusata da ni. Waje sautu ala rukbatayya, ya ce kawai sai na yi kneel down akan gwiwoyina. Wastaqbaltu al-qiblata, na juya na fuskanci al-qibla. Wa rafatu yadayya, na daga hannu. Wa qultu, kai kaji ba ba zai masa addu'a. Sai na ce Allahumma, na ce ya Allah, inna nashkuhum ilaika, ya ce Allah muna kama ka karan bayinka irin su bai zuwa gare ka.
Na'am.
Kawo dalibi fa nahnu, ya ce Allah mu ɗin nan nunfiqu nafaqatina, Allah mun kashe dukiyoyin masu dimbin yawa. Wa nunsibu abdanana, Allah mun gajiyar da raƙumanmu. Wa nudni matsayana ibtiga ilma, Allah mun motsa dabbobinmu. Oh, wa nunsibu abdana, Allah mun gajiyar da gangan jikukkunanmu. Wa nudni matsayana ibtiga ilm, Allah mun gajiyar da dabbobinmu dan neman ilimi. Fa idza laqinahum, Allah idan muka haɗu da su kuma su masu da za su ba mu ilimin, tajahamu lana, Allah madaukakin sarki su kuma sai su dinga ɓata rai suna kawar da kai daga fuska akan koyar da mu. Me ya kama ganin kawai daga zuwa na ta daga ƙasar Iraki sai ka ce yau mun ma yawa. Allah gashi mun zo, Allah ba su ba sun ɓata rai. Fama in sanya Ubay ibn Ka'ab al kalami, jin da bai kica Ubay na jin wannan maganar tawa, hattan da fa ya biki kawai sai aka ga bai gushi ya fara kuka. Thumma tafiqa yataraddani wa yaqul, sai bai gushi bai na ta rarrashi na yana ta bani haƙuri dan in gamsu in gane cewa dalili ne yasa ba. Yana cewa wai haka na ci akai tonka. Ta yadda za ka gane abin da ake wa malamai a yanzu ashe tun da akwai masu yi.
Na'am.
Tun da akwai masu yi. Wani ba zai tashi buga ma ƙofar gida ba sai ƙarfe 1 dare. Wani ba zai tashi a wannan karatun za mu gama, ina shiga gida wani zai kwasa mun ƙofa sai ce yana da magana tana ganin Allah ya haƙuri za ta kai awa 2. Kuma ina so sai na ji shi duka. Na ce ba zai a takaita ba, zai ce ba zai yi ba. To a bari sai gobe, ce a magana yau yake so a yi ta.
Na'am.
Wani ya taɓa wani renin wayo. Ba ran da nake gajiya irin Asabar ko haka tun ƙarfe 6 na safe muke karatu har ƙarfe 8 na dare muke karatu. In yi karatu a nan, in yi karatu da yamma, in yi karatu a Tudun Wada, in je in yi rubutun karatun yamma. Na irin wannan gajiyar tilis ƙarfe 10 na kwanta na fara bacci, tsautsayi ban sa ta sai ba sai ya kira ni, tsautsayi sa na ɗauka. Mu gaisa lafiya lafiya, ce min da Allah yana so yana ƙofar gidana ne yanzu ya kusa zuwa, matar shi kuma ta yau gaba. Ya ce to me faru? Ya ce sun ɗan samu rigima da matar sai na so su zo wajena. Sai na ce kai haƙuri don Allah, wallahi na gaji matuƙa kuma na ma fara bacci, na kai awa ina bacci ka kira ni. Ya ce a yana so in yi haƙuri mu fito. Ya ce mishi to ka yi haƙuri da Allah mana, gobe da safe ku zo. Sai ya ce mishi gobe zai tafiya. Uzurinsa ba?
Na'am.
Eh, shi na shi uzurin uzuri ne, na uzurin ba uzuri ba ne. Sai so ka bayin ka dawo sai ka zo ba. Sai ce a yana so a daren nan ne mai solving matsala. Sai na ce to ba zan yi ba, ka je wajen wani malami, ai ba ni kadai ba ne malami a garin nan. Malami ba na yi laifi?
Na'am.
Ban yi laifi ba? A haka ba bai haƙura ba, ya zo dinga buga mun ƙofa da sai cire mun ƙofa. Sai na fito dole. Eh, dole sai na fito. Eh fa.
Kaga kenan tunda akwai zai.
Na'am.
Yace masa inni lam urid dalika. Yace kai haƙuri dan Allah, wallahi ba haka ne fata ba, inji Ubayyu. Ba yana nufin dan nace ya ku zo mu da yana nufin ba zan baka ilimi ba. Walam adhhab ila ma badalaka, kuma ban tafi zuwa ga abin da ya bayyana a gare ka ba, yadda kake nufi ka tsammaci ba ka nake nufi ba wallahi. Fahimta ta daban, fahimtar ka daban. Sun maƙala shi Ubayyu alkhairi yake nufi, yace kai yau kan yi Iraki kun min yawa, kidan kun zo min da yawa, kamar maraba yake ba. Shi kuma sai ya fahimci kun zo da yawa kidan kun dami ni.
Na'am.
Fahimta sai ta bambanta. Ubayyu sai shi ma ya addu'a, sai ce Allahumma, Ubayyu sai ce ya Allah, ni ma ina roƙonka, in wahiduka ala an ila in ala in abqaitani, Allah ina maka alƙawari idan har ka tsawaita min rayuwata ila yawmil jum'ati, har zuwa ranar juma'a, la takallamanna bima sami'tuhu min rasulillahi salawatullahi wa salamu alaihi. Allah na yi alƙawari abin da naji a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam duka zan faɗa akan minbari kowa ya ji. Wala akhsha fihi lawmata la'im, Allah ko ba zan ji tsoron zargin duk mai zargi ba. Me yasa mutane ba sa mana adalci? Falamma qala dhalika in saraftu. Jundub ya ce ina jin ya faɗa haka sai na tafi, nace to shikenan, wajaltu an tazu yawmal jum'ati, nace to tunda ya ce ran juma'a zai yi bayani, bari in jira juma'a ta zo in ji bayanin da zai yi.
Na'am.
Yana jiran juma'a ta yi. Kun gane karatu? Falamma kana yawmul khamis, Jundub ya ce ranar Alhamis gobe juma'a, kharajtu li ba'd hajati, yace sai na fita daga inda na sana ya da zango masaukina, na fita cikin garin Madina dan janyo uzurina. Fa idza sakaku ghassatun bin nas, yace sai na ga layi layi duk inda na biyu sai in ga ya cika da mutane, nan layin ba hanya, sai in ce bari in juya can ma in je ga ba hanya, ko ina layin ya cika da mutane. Fala ajidu sikkatan illa alqa fiha jumu'an mutarassa, yace babu layin da zan shiga sai na tarar da mutane an yi cincirunto, ba masakar tsinke, ko ina ya cika, ba inda ma za ka wuce. A fastawqaftu ba'dahum, sai na ga mutane suna ta kuma tafiya wajen, sai na ci da Allah bawan Allah dan tsaya mana, wa kuntu ma sha'an nas, sai me fara na ga mutane suna tattaruwa a tanan layin ne, ana ta yi ko ina ko layi an cika, ana ta tafiya wani waje. Faƙalu suka ce inna nahsabuka gariban, suka ce muna gana kamar kai baƙo ne a garin nan ko? Fa qultu na'am inni garib, yace eh ƙwarai ni baƙo ne. Faƙalu suka ce mata sayyidul muslimin, ai shugaban musulmi ya rasu, mata Ubay ibn Ka'ab al-Ansari, Ubay dan Ka'ab ya rasu. Ya roƙi Allah ya kai shi sai ya mutu. Abinda shi wannan ya so ya jin, Allah bai kaddara zai ji ba saboda rashin biyayya, rashin kirki da ya masa.
Na'am.
Akwai abin da idan ka yi haƙuri da mutum za ka mura, in ka ƙi yin haƙuri kuma sai ka yi asara. Ko?
Na'am.
Naddara Allahu dariha Ubay bin Ka'ab hamil kitabillah. Malaci Allah ya haskaka kabarin Ubay dan Ka'ab, mahaddacin littafin Allah, wa katibi wahyi rasulillah, kuma marubucin wahayin manzon Allah, wa radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya yarda shi, Allah ya kare yarda da shi. To sai mu tashi Maisaratu bin Masruq al-Abasi, wadda take shi ne awwalu qa'id muslimin yaqudu jayshan min 6000 Muqatil wa yadkhulu bihim ardh rum. Shi ya jagoranci sojin musulmai kai su kasan Rum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.